Bincike ya nuna cin zarafi a zamantakewar aure da Bature ke kira domestic violence abu ne da ya daɗe yana addabar al'umma. Wannan na faruwa ne a lokacin da mutum ɗaya ke amfani da ƙarfin iko akan abokin zamantakewar aurensa. Misali, miji ne ya daki matarsa ko kuma matar ta lakaɗa wa maigidanta duka. Abdullahi wani matashi ne a Jigawa da ya ce sun taɓa zama a unguwa ɗaya da wasu ma'aurata da suke yawan ɗiban 'yan kallo, wanda tsabar rikicinsu ya sa hatta abincin gidan da murhu daban-daban ake yi, wato na matar daban, na mai gidan daban, kowa sai ya girkinsa. Ya ƙara da cewa batun dambe kuwa ba a ɗaukar lokaci ba su kai ruwa rana ba. A ƙarshe dai ya bayyana mana cewa auren ma dai bai daɗe ba ya mutu. Ita kuma Malama Fatima a jihar Gombe ta ba mu labarin yadda wasu 'yan uwa suka tare mijin 'yar uwarsu a hanya suka lakaɗa mai duka saboda tsabar jibgarta da yake yi ba dare ba rana. Wataƙila saboda yadda wannan al'amari ya ɓaci ne Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu a baya-bayan nan ya yi kira da a samar da hukunci mai tsanani ga duk miji da aka samu da laifin dukan matarsa a jihar Kano. Shin yaya kuke ganin za a magance wannan batu na yadda maza ke dukan matansu ko kuwa mata ke dukan mazansu?
DW Hausa, Hausa, Hausa.